Sama da ƙasa.
Me za ka bayyana game da wannan babban mukami?
Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai. Ya da aminci Allah subhanahu tabbata ga biyan halitta sallallahu alaihi wasallam. Hakika babu abin da za mu ce wannan rana sai mu ce Allah ya ƙara maimaita mana irin ta. A yayanmu, babanmu, abokinmu, dan uwanmu, abokin sana'ar mu Ali Nuhu an masa wannan mukami. Wannan ne yasa muka ce
Me za ka bayyana game da wannan babban mukami da masana'antar Kannywood ta samu?
A ba abu da za a ce sai a yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, domin babu shakka abin a yi wa Allah godiya din ne al'amarin da zai zama da ba a tunanin za a samu, amma Ubangiji ya samar. Ba da abin da za a ce alhamdulillah.
Abin da zan bayyana, shugaba na Manowari, ko in ce tuba muke unguwa, ya bayyana, amma duk da haka ina farin ciki da wannan abu da Allah ya kawo wa wannan yaro, kuma muna farin ciki, muna masa roƙon Allah ya shi Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan abun namu ne gaba ɗaya, kuma muna cikin farin ciki domin ba mu taɓa zaton za mu ga irin wannan lokacin ba. Ga shi kuma Allah.
A farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, suna ne dai Muhammad Sani Idris Kauru, wanda aka fi sani da Namoda. Kusan zan ce ne kadai na taho.